إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na August Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka fara tun farkon watan Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, inda jiya muka kai har zuwa aya ta 41, aya ta 42, inda Allah maɗaukin sarki yake magana akan zaharar fasadu fil barri wal bahar. Hakika barna ta bayyana akan tudu da kuma cikin ruwa. To kafin mu ci gaba, kamar yadda muka saba, akwai tambayoyi da za mu ci gaba da amsawa kafin mu ɗora daga kan inda muka tsaya jiya insha Allahu. Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ce tambaya kamar haka, ya ce ina kasuwa da wani ya kawo 50,000, ni ma na kawo 50,000, muna yi muna samun riba muna rabawa. Sai zai yi tafiya, sai zan yi tafiya na bar masa kuɗin duka, amma yana tura min nawa riban, amma ba na nan. Shin malam ya halatta ne? Eh, ya halatta ko baka nan ai. Eh, nisan ka bai canza abin daga tsarin da kuke yi ba. Eh, tunda kasuwanci ne, haɗaka ne, sharika kenan, kamfani, mutum biyu ko sama da wannan su tattara su yi kasuwanci, wannan ya halatta a cikin addinin musulunci. Riba kuma gwargwadon iyayen da suka sa sharaɗi a tsakaninsu, almuslimuna ala shurutihim. Yin tafiyarka baka nan ka bar ma ɗaya yana gudanar da kasuwancin, babu wani illa a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, wani ne baya sallah sai ya saya mana siminti buhu 50 a masallacinmu, yana da lada ne ko kuma? Yana da lada tunda kun kasa siya mana sosai kuwa. Shi yasa Allah ya muku gori a ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce ga kunan musulmai, taron musulmai ana ta kiran ku, ku taimaka, ku taimaka, kun ki. To ba wanda ba musulmi ba sai ya zo ya taimaka ba, kaga an ji kunya kenan ai. Yawa, wanda ba musulmi ba ya sai buhu 50 ya kawo masallaci. Bacin Allah ya ce innama ya'muru masajidallahi man amana billah. To kaga sai mu ƙara dagewa kenan, mu ƙara zagi damtse. To akwai hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mumini ya ciyar da dukiyarsa za a bashi lada a nan duniya kuma za a bashi lada a lahira. Shi kuma kafiri idan ya yi aikin alkhairi a nan duniya, to a nan duniya Allah zai biya shi, Allah zai biya shi a nan duniya. Hadisi ne ingantacce yana nan cikin Sahihu Muslim. Ashe wanda ba musulmi ba in yayi aikin alkhairi Allah zai bashi lada. Eh, sai dai bashi da lada a gobe kiyama. Eh, wama du'aul kafirina illa fi dalal. A gobe kiyama bashi da wata ladar da Allah madaukakin sarki zai bashi saboda bai cika sharaɗin lada ba. Sharaɗin lada shine musulunci da imani. Eh, to a nan in yayi Allah madaukakin sarki ya ce yut'imu hu bi shay'in min ad-dunya, sai a ciyar da shi da wani abu na duniya, sai Allah ya bashi wata falala, sai Allah ya bashi wani abin da yake buƙata a nan duniya, an riga an biya shi. Amma a gobe kiyama kai ya tsammanin zai samu lada a wurin Allah madaukakin sarki. To kaga ko a nan akwai bambanci. In mumini ya bayar fa akwai lada a nan duniya, Allah zai ribanya masa arzikinsa, kuma sannan akwai lada a gobe kiyama.
Da haka babu laifi. Allah zai biya shi a nan duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa Allah ya ce ku zo ku ciyar din. Ce amma daga cikin ku akwai masu yin rowa. Ce wanda ya rowa fa ba Allah ya ma rowa ba, ya ma kanshi ne. Shi Allah wallahu al-ganiyyu, Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa, ku ne mabukata a wurin Allah. Allah ya ce in babu ku taimaki addinin ba, sai Allah ya canza wasu mutane ya kawo wanda za su taimaki addini. Shi Allah ba ruwan shi, ba komai ba ne shi a wurin Allah madaukakin sarki ya canza mutane ya kawo wasu. Wallahu ta'ala a'lam. Zai samu lada, amma Allah zai biya shi a nan duniya, a gobe kiyama ba shi da lada ko ɗaya. A wannan mai tambayar bayan ya yi sallama ya ce Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ce malam, mahaifina ne yake fama da ciwon kafa, don Allah ina baran addu'a a sanya shi addu'an yan uwa musulmi. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya da shi da dukkan marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Ya ce sai tambaya ta biyu, ya ce in na tuna maganar lahira ko mutuwa tsorata nake yi sosai malam, ko akwai wani taimako da zaka bani? Ba wani taimakon da zan baka, sai dai kai ta aikin alkhairi kawai. Ba wani taimako. Taimakon kenan ka ci gaba da ayyukan alkhairi. Alama ne na imani. Alama ne na imani wannan. Ba wani taimako. Duk wanda ya ce zai baka wani taimako to ƙarya yake yi. Gaskiya taimakon shine ka ƙara aikin da kake yi na alkhairi. Wannan alaman imani ne mutum ya dinga tunanin lahira, ya dinga tsoro me zai same shi. To kaga irin su ne ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kawo hadisi a baya ai, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidai da wani saurayi yana gargaran mutuwa ko, ya ce ya kake jinka? Yace ya manzon Allah, ina jin tsoron zunubaina kuma ina fatan Allah madaukakin sarki ya sakan kamun da ayyukan alkhairi, ko kuma ina fatan rahamar Allah maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan abubuwan guda biyu ba sa haɗuwa a cikin zuciyar mumini face sai Allah ya tseratar da shi da abin da yake tsoro, sannan ya bashi kuma abin da yake buƙata. To wannan alama ce ta imani. Don haka sai mutum ya ƙara aiki akan ayyukan alkhairin da yake. In har kana tuna lahira to akwai imani a cikin zuciya. Sai akwai wata baiwar Allah da ta yi tambaya game da munanan mafarki da makamantansu. Wannan in so samu ne ta zo ta same ni da Allah in saƙon ya ishe ta. Akwai wanda za a haɗa ta da su wanda za ta yi musu bayani sai su ji ya matsalolin yake insha Allah. Wannan shi ma yana buƙatan addu'a ne. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina yi wa malam fatan alkhairi da shi da mutane ga baki ɗaya. To muna amsawa, muna maka fatan alkhairi. Malam, addu'a nake nema akan Allah ya ɗora ni akan mahaifina da ya amince min na tafi Kano na fara kasuwanci, domin shi ne burina. A da ya hana ni saboda ina makaranta, yanzu kuma na kammala diploma nawa, wassalam. To Allah in haka ne alkhairi, to Allah ya tabbatar, Allah ya sa ya baka tunda abin alkhairi zaka yi. Allah maɗaukin sarki ya sa ya baka din tunda kasuwanci zaka yi. To amma ta yi kilan akwai abubuwan da yake lura da shi. In ya ce kar aje din sai a haƙura kuma. Amma mun saka addu'a in alkhairi ne Allah ya tabbatar maka da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya canza maka da mafi alkhairi. Fatan kasuwanci abu ne wanda yake mai kyau, abu ne wanda yake mai kyau, musamman ka yi karatu kuma gashi za ka yi kasuwanci. Wannan abu ne mai kyau, tunani ne mai kyau. Sai dai kuma ana lura da haƙƙin iyaye ko? Yawwa, haƙƙin iyaye yana da girma, girman gaske. Ta yi kilan yana tunanin in ka tafi kuma wa zai kula da shi ko? Ina gajiya da tahajjudi muka ɗan yi tsokaci akan suratul Ahqaf da aka karanta. Muka ce yanzu sai ka samu mahaifi guda ɗaya ya ɗauki nauyin yara kusan 20 'ya'yan shi, ya faɗi tashi su yi makaranta, su yi komi, su yi komi, amma shi in ya tsufa sai kaga ana wannan ya ɗauke shi ya kai shi wannan gidan, su 20 sun kasa kulawa da shi, amma shi ɗaya ya kula da su 20 har suka kai inda suke, aka yi gidaje, aka yi motoci, ya hana kan shi bacci, a je wannan kasuwar, a je ina ne, a je ina ne, a je ina ne, duk suka kai inda suka kai. To amma da tsufa ya kama shi ko rashin lafiya sai ka ji ana a wane ne babba, wane ya ɗauke shi mana, sai ka ce a kai shi gidan wance.
Anya muna kyautawa kuwa? Shi kadai fa shi ya ɗauki nauyin mu, mu 15, mu 20, mu 10, mu kuma mu 20 mun kasa ɗaukan nauyin shi shi kadai. Abin da ke faruwa fa kenan irin yanzu. To shi yasa in mahaifin ya ce kar a je, to ya tilasta cewa kar a je din, to a yi haƙuri. Sai kaga kuma Allah ya baka wani abu mafi alkhairi a nan din. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum, tambaya na kamar haka: mace ce mai shayarwa da azumi yake bata wahala, idan ta aje azumi me ya kamata ta yi? Ciyarwa ne ko rama azumin za ta yi bayan Ramadan? Za ta rama azumi bayan Ramadan shine tunda zai gushe. Shayarwan ne yake bata wahala, ai za ta zo lokacin da za ta yaye yaron ko? To in ta yaye shi lafiya kalau sai ta rama azumumukan da ake binta. Wannan shine kawai, wallahu ta'ala a'lam. To sai ci gaba da karatunmu insha Allah. A jiya malam ya karanta mana wannan ayoyin, amma za a ƙara karanta mana malam daga zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa zahar al-fasadu fil barri wal bahr, haƙiƙa barna ta bayyana fil barri akan tudu, wal bahari da cikin teku, bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Amma wani lokacin sai Allah ya kama su ya ɗanɗana musu wani sashin sakamakon aikin da suke aikatawa, la'allahum yarji'un, ko za su yi tunani su dawo su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, su tuba zuwa ga Allah, su dawo kan hanya. To malamai sun yi fassara kamar haka da suka ce aka ce zahar al-fasadu fil barri wal bahr, ana nufin barna ta asali, barna a tara mutum a mai ta'addanci, a ƙwace masa dukiya, a zubar da jinin shi, irin dai abin da ke faruwa a yanzu na ta'addanci wurare daban-daban daban-daban daban. Suka ce wannan ya shiga ciki. Haka shi ma a cikin ruwa ana yi, ba ana kwacen jirgin ruwa ba, a sace jirgin ruwa, jirgin ruwa cike da mai a ce ya ɓace, ba a gan shi ba, ba a san ya yi laya ɓata ake cewa ko ba a gan shi ba, wasu sun yi gaba da shi. To duk irin wannan barna ne. Wasu malaman suka ce a ai ya fi haka ma abin da ake magana, ana nufin barna zunuban da mutane suke aikatawa yana tasiri har ya zanto ba a samun ruwan sama. In ba a samu ruwan sama ba, shuka ba za ta fito ba. In ba a samu shuka ta fito ba, abinci zai yi karanci. In abinci ya karanci, mutane ba za su samu abinci ba, dabbobi ba za su samu abinci ba, an samu barna a bayan ƙasa kenan. Suka ce a cikin teku fa, suka ce hatta kifi da yake cikin teku, saboda barnar da ɗan adam yake yi, barnar da mutane suke, sai kifayen duk su mutu a cikin ruwa. To kaga dukkan wannan fassarorin guda biyu ya ɗauka a cikin wannan ayar. Duk wanda aka ɗauka ya yi barna da mutane suke yi na abubuwa daban-daban na laifuffuka, ayar ta ɗauki wannan ma'anar. Ta'addanci wa mutane duk ayan ta shiga ciki. To sai dai Allah Maɗaukakin sarki kuma duk lokacin da zai aiko annabawa, kowane annabi dama an aiko shi ne don ya kare ma mutane abubuwa guda biyar. Su ne malamai suke kira ad-daruriyatul khams. Saboda ana barna, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya san ɗan adam maɓarnaci ne. To kowane annabi sai aka aiko shi, in an aiko shi sai ya janyo hankalin mutanen shi akan wa'innan abubuwan. Yana daga cikin hibzun nafsi, kiyaye rayukan mutane. Kiyaye rayukan mutane kenan, ba su kariya, kaga security kenan. Ashe wajibi ne shugabanni su ɗau mataki ƙwarƙwara akan kiyaye dukiyar mutane da kiyaye rayukansu. Sannan hibzul mal, bayan an kiyaye rayukansu kar wani ya kashe wani, in wani ya kashe wani a yi shari'a, a zartan mushi da hukuncin kisa. Haka Alƙur'ani ya zo da shi, haka Bible ya zo da shi, duka a Taura ta Annabi Musa duk haka ya zo da shi. Allah maɗaukin sarki sai da ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya ce ai ba ku kaɗai muka ce annafsu bin nafsi ba, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Su ma a cikin Attaura da Injilan mun rubuta musu Hukuncin wanda ya kashe wani haka kawai, ba kisa na kuskure ba, kisa na ganganci, ya ɗauki makami ko ya ɗauki bindiga ko wani abu ya kashe mutum da gangan, to hukuncin shi shine in aka samu shaidu shine alkali yanke masa hukuncin kisa. Wannan shi aka aiko annabawa. Kenan a tara ɓanna na kisa yana daga cikin abin da za a toshe ɓanna a bayan ƙasa. To amma yanzu al'amarin ba haka yake ba. Mutum zai yi kisa, bayan 'yan shekaru kaɗan kaɗan shi ya dawo cikin jama'a yana tafiya. Eh, yana tafiya. To shi yasa kaga musulunci aka kasa kisa kashi uku ko? Akwai alqatlul khata, akwai kisa na kuskure. Shi kisa na kuskure ba a kashe wanda ya yi kisan. Eh, sai dai diya da kuma kafara da zai yi. Akwai alqatlu shubuhul amd, akwai kisa wanda ya kama da gangan. Shine mutum ya ɗauki wani abin da asali baya kashe mutum. Bulala misali, sai ka ɗauki bulala sai ka yi ma wani bulala sai ya mutu. To wannan ba za a ce da gangan ba, amma ya yi kama da gangan, saboda bulala ba ta kashe mutum a al'adance. To shi ma kaga diya da kafara, in kuma sun yafe mishi sai ya zanto saura kafara. To wanda ake cewa a kashe mutum shine wanda ya yi da gangan. In wanda aka yi musu kisan ba su yafe ba, to sai ya zama annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Kowane annabi da wannan aka turo shi. Saboda me? Saboda kar a dinga ma rayukan mutane ta'addanci. Ashe kenan wajibi ne akan shugabanni su kula da rayukan al'ummarsu, kar su bari a dinga zubar da jinin al'umma haka nan siddan babu gaira babu dalili. Wajibi ne a ba al'umma kariya a rayukansu. Sannan hibzul mal yana daga cikin abin da ke toshe ɓanna, kulawa da dukiyar mutane. Kowane annabi da wannan aka aiko shi. Kula da dukiyar mutane shi ma kaga ɓangaren tsaro ne. Sama ma mutane tsaron da wane ba zai ɗauki dukiyar wane ba. Shi kuma musulunci sai ya ce duk wanda ya ɗauki dukiyar wani ba tare da izininsa ba, in ya kai rubu'u dinar, hukuncin shi shine a yanke masa hannu. Shine a yanke hannun, tunda ba zai ƙara ɗauka ba. To shi yasa sai aka ce a kiyaye dukiyar mutane, kowa da haƙƙinsa, kar wannan ya ɗauki na wannan, kar wannan ya kwaci na wannan. Ai kaga ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin a aiko shi ya fara isar da sako, ya samu mutanen garin Makka haka suke yi. Ai duk wanda yake da ƙarfi kawai zai murƙushe mara ƙarfi, zai ƙwace dukiyarsa, zai duk abin da ya mallaka zai iya kwacewa saboda ya fi shi ƙarfi. To amma sai aka zo aka ce a'a, kowane annabi in ya zo ya kira al'ummarsa akan hibzul mal, kiyaye dukiya. Duk abin da ka mallaka naka ne, ba wanda zai ƙwace maka. Abin da na mallaka nawa ne, ba wanda zai ƙwace mun. To kaga dukkan wannan yana ɓangaren tsaro ne, ɓangaren security da ya kamata hukuma ta kula da shi, wanda kuma musulunci ya umarni da haka. To kulawa da dukiyar mutane, kulawa da rayukan mutane shi yake nuna cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahr din za a toshe wannan kafar barna. Sannan hibzun nasal, kowane annabi an aiko shi ya kula da al'umma shi wurin kiyaye tsatso. Kenan ba a yadda mutum ya je ya zina ba ya haifi ɗa, ba a yadda mace a yi mata faɗe ba. Shi da hibzun nasal, kiyaye tsatso. Kowa a haife shi ta hanyar aure, kar a samu an haifi wasu ba ta hanyar aure ba. Kowane annabi ya zo da wannan. To kuma wannan shi yake hana yaɗuwan barna akan tudu ɗin da kuma cikin ruwa. Hibzul ird, kiyaye mutuncin mutane. Kowane annabi an aiko shi ya kula da kiyaye mutuncin mutane, kar wane ya ci mutuncin wane, kar wane ya zagi wane. Haka nan an aiko shi, an kowane annabi in za a aiko shi ana aiko shi ya kiyaye. Mun faɗi dukiya ko? Mun faɗi rai, mun faɗi mutunci, mun faɗi tsatso, sannan kuma addini, hibzuddin shine na biyar, kiyaye addinin mutane. Kowa a bashi ya addinin shi. A mu ma ba shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lakum dinukum waliya din. Kowa a bashi ya addinin shi. Babu laifi kai kira a zo a shiga addinin ka, amma kuma kar ka hana wani ya addinin sa. La ikraha fi din, ba za ka tilasta ma wani dole sai yayi musulunci ba. Shi yasa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mishi fa dhakkir fa innama anta muzakkir, ko lasta alaihim bi musaitir.
Baka zanto mai tilasta ma mutane ba dole sai sun bi addininka. To hibzuddin, kula da addinin mutane, a ba mutane walwala, a ba su dama kowa ya addinin shi. To wa'innan abubuwan guda biyar kowane annabi da shi aka aiko shi ya kula da su. To wannan su suke tunkuɗa wannan barnar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa sanin ɗan adam, shi yasa sai ce bima kasabat aidin nas, ba a ce dabbobi ba ko ba a ce aljanu ba, sai aka ce abin da hannayen mutane suke aikatawa. To kan mutum ya ce a'a, to Allah Maɗaukakin sarki ya sani kuma, sai aka ce a'a, ko kowanne annabi an aiko shi ya tunkuɗa wa'innan abubuwa guda biyar, ya ba mutanen shi kariya. Duk barnan da ake a cikin nan ne ai, duk barnan da ake a cikin nan. Shi yasa ai Ibnu Qayyimul Jawziya a cikin littafinsa Al-Fawaid da kuma Adda'u Waddawa ya kawo, ya ce duk usulul ma'asi falafatun, ya ce asalin sabo, tushen sabo guda uku ne. Na farko ya ce ta'atul quwwatil ghadabiyya, yi ma fushi, sauran fushi, ka dinga amsa ma fushinka, da kayi fushi sai ka ɗau mataki, to shine sai a samu kisa ai, sai a samu zubar da jini. Da ta'atul quwwati shahawaniyya, duk abin da ranka yake so sai ka yi. Bayi da kuɗin da zai sai mota yanzu sai dinga tunanin to ya za a iya sai mota, kaga sai ya taɓa dukiyar wani kenan, sha'awa. Sai a fada cikin zinace zinace, shan giya, caca, luwaɗi, maɗigowa, duka bin sha'awar rai ne. Ya ce kuma sai kiran wani koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wannan su ne tushen sabo. Ya ce shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su a aya ɗaya ai, ya ce muminai ba sa cikin wannan. Ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sai ce wala yaznun. Kaga ukun sun fito duka. Ya ce kaga daga cikin siffofin muminai bayin Allah mai rahama, la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa kiran wani tare da Allah. Kaga tauhidi ya fito kenan. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta. Kaga fushi ya fito kenan, ba sa yin fushi har su zubar da jini. Wala yaznun, kuma ba sa zinace zinace, kaga sha'awa ya fito kenan. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah a cikin wa'innan wannan ayat sai ya fitar ya ce to asalin sabo wa'innan ukun ne. Duk wani sabo da kake gani yana kewaya a cikin ukun nan, ko dai zuciyarka ta raya maka, ko dai sha'awan son wani abin duniya ya jefa ka cikin hali. Yanzu wa'inda suke barna suke tara mutane su ƙwace musu dukiya ko su yi musu sata, ko duk ransu ne yake nuna musu bari ya saci kayan wane ya siyar yayi kaza, bari ya ɗauki abin wane ya siyar ya, bari ya saci wayar wane ya siyar yayi wani abu, ko ya ɗauki takalmin wane, ko ya kaza, ko ya kaza, ko ya kaza. To dukkan wannan ayyukan 'yan adam ne suke aikata su. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya dokoki, duk wanda ya kaza laifin kaza ga hukuncinsa, wanda ya kashe rai aka tabbatar ya kashe rai aka samu shaidu, to shine ko dai a yi alkawat, a yi ramako, wa'inda suke da jinin su ce su a rama musu, suna so a kashe wanda ya kashe ɗan uwansu, ko su ce a'a a ba su diyya, ko kuma su ce sun yafe. Wannan duka Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan. To kaga musulunci bai bar abin a buɗe ba kenan. Kowace ɓanna sai musulunci ya sanya mata hukunci. Hukuncin sata an tabbatar ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, ga shaidu, to shine sai a yanke hannu. Ya yanke ma wani kunne, a yanke masa kunne in aka tabbatar da shaidu. Ya cire ma wani ido, shi ma a cire masa ido. Ya cire ma wani hanci, shi ma haka. Ya cire ma wani hannu, ko a cire masa ko kuma a biya diya. Ya cire ma wani haƙori, shi ma haka. Yanzu ka fa a cikin addinin musulunci, yanzu in ka ɗauko diya in ka raba, duk wanda in ka cire ma mutum haƙori guda ɗaya miliyan 5 za ka biya. Inda ana haka da ba za a yi ɓanna ba. Ba wanda zai zubar ma da wani haƙori, ko ka je ka zubar mishi da haƙori guda huɗu, kaga sai ka biya shi miliyan 20 kenan. Kowane haƙori ɗaya. Haka yatsan hannu, kaga yatsa guda 10 kake da shi, shi kuma miliyan kusan 10 ne kowane yatsa ɗaya. To kaga wannan hukunce-hukunce ne da dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya don a toshe ɓarnar da take bayyanuwa akan tudu ɗin da kuma cikin teku. To idan ba a yin tsayi da haddodin fa, to shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya kama mu da abin da muke aikata, li yudhiqahum ba'da alladhi amilu. Wani sashi wani lokacin sai Allah ya kama mu da sashin abin da muke aikatawa. Shine sai fa a ga rayuwa ta yi kunci, a ga wahala ta zo.
A rasa me yake faruwa. To akwai wasu sashi a cikinmu wanda suke aikata sabo. Shi yasa ayat tana magana akan abu guda biyu. Na farko, bayanu sababu hadhihi al-uquba, tana mana bayanin in uquba ta saukar wa mutane na kuncin rayuwa, na wahalhalu, abin da da ake ganin shi ba komai ba yanzu ya zama wani abu. To ayat tana nuna mana sababin faruwan haka. Fuska na biyu kuma, ayar tana nuna mana ashe gwargwadon iya aikin da mutane suka yi na alkhairi, gwargwadon iya abin da Allah maɗaukin sarki zai sauƙaƙa musu na rayuwa. Sannan gwargwadon abin da suke aikata na sharri, to shi kuma Allah ma baya kama su duka da shi. Domin abin da zai ƙara fassara mana shine Allah maɗaukin sarki yake cewa la yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Ai da Allah Maɗaukakin sarki yana kama mu da dukkan abin da muke aikatawa na barna, to da ba wani abu mai takawa a bayan ƙasa wanda zai yi saura, da duk an tafi ga baki ɗaya. Da kayi zunubi za a yi maka hukunci, da ba kowa a duniya yanzu. Amma sai dai Allah maɗaukakin sarki kaga a wannan ayar sai ya ce dan mu ɗanɗana musu wani sashin abin da suke aikatawa. Sai wannan aya da malamai suke ta kawo mana koyaushe, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na bala'i da musiba da yanayin da kuke ciki na kunci da damuwa, abin da hannunku ya aikata ne. Allah ya ce dan ma muna yafe muku da yawa daga ciki, inda za mu kama ku ai da ba wanda zai rayu a bayan ƙasa. To me yasa Allah maɗaukakin sarki yake kama mu din? Dan Allah baya son mu? A'a, dan Allah yana son mu ne sai yake nuna mana kafin mutum ajalin shi ya zo ya gyara. Shi yasa sai Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko za su yi tunani su dawo kan hanya, ko za su ji jiki su ce to yanzu a koma a roƙi Allah maɗaukakin sarki, a koma a tuba, a koma a daina ayyukan barna. To sai aya ta gaba insha Allah. Qul siru ko?
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in muna so mu ƙara fahimta da kyau, qul siru fil ard, Allah ya ce ku yi tafiya a bayan ƙasa mana, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, yanda ƙarshen aƙibar waɗanda suka yi ɓarna a bayan ƙasa wanda suka zo kafin ku ya kasance. Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lut, duka ga ƙasashen su nan suna nan ai. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku je ku gani mana, ku je ku ga yadda muka halakar da su. Misra nan, Egypt, ga Fir'auna nan, ba ta asar da bai yi ba. An ce za a ƙwace mulkin shi, yayi ta yanka 'ya'ya maza. An ce akwai Allah, ya ce in ma akwai shi ne mafi girman abin bauta. Duk ba irin ta'asar da bai yi ba. Annabi Musa ya ce mashi akwai Allah, ya ce Hamana a gina min gini in je in ga Allah ma. Ya ce ina tsammanin Annabi Musa ƙarya yake, la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Duk ba abin da bai yi ba, da ƙarshe Allah ya halakar da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce duk irin wa'innan ya zama muku darasi mana, duk irin wannan ya zama muku wa'azi mana, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Ashe kenan tabiyin tafiye-tafiye dan ka samu ƙarin ilimi, ka ƙara samun imani, wannan abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci. Duk tafiyar da za ka yi ya zanto ka samu wani ilimi na ƙarin imani a ciki. Allah ya ce ku je ƙasashen ku gani mana, kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, yanda ƙarshen wa'inda suka zo kafin ku da suka yi barna suka yi ta'asa yanda ya kasance. Kana aksaruhum mushrikin, da yawa daga cikin su mushrikai ne, sun ƙi imani da annabawan su, muka halakar da su. Duk Allah madaukin sarki ya ba mu labarin su, mun karanta labarurrukan su a cikin Qur'ani, kuma ana karantawa kuma ba za a daina karantawa ba. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya za su tafi Tabuka, sai suka zo ta garin Annabi Salih inda aka halakar da Samudawa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tadkhulu ala ha'ula'il qaumi illa wa antum bakun. Za mu shiga ƙasar da aka halakar da mutanen Annabi Salih, amma kada ku shiga wannan garin face kuna masu sunkuyar da kai, kuna masu kuka. Fa in lam takunu bakina fala tadkhuluha. In ba za ku shiga kuna kuka ba, kar ku shiga, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana kenan ashe ka je ka ga irin yanda Allah madaukakin sarki ya halakar da su, Ka zubar da hawaye ya zanto maka wa'azi da izina, kai ka gyara rayuwarka, saboda kai irin aikin da suka yi kai ma ka halaka. To shi yasa kullun Allah madaukakin sarki sai ce fanzuru, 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 ku duba ayoyin baya, ku duba sammai da kasai, ku duba yadda Allah yake saukar da ruwa. To in ƙarshen su bai yi kyau ba, ashe bai kamata mumini ya koyi da irinsu ba. Wa'inda ƙarshen su yayi kyau kuma da su ne muminai ya kamata su yi koyi. Allah maɗaukin sarki a cikin ayar a ƙarshe ya ce da yawa daga cikin su mushrikai ne. Ashe kenan akan samu mutane kaga mafi yawancin su ba sa bin Allah Maɗaukakin sarki sau da kafa. Kuma wannan yake nuna maka ashe kar ka rudu da yawa, kar ka rudu da yawa. In dai kana kan gaskiya, ko kai kaɗai ne, to ka zauna akan gaskiyan, shi yafi maka alkhairi har mutuwa ta riske ka. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya magana cewa mushrikai, kaga yana ƙara tabbatar da cewa a kore wa Allah Maɗaukakin sarki shirka a cikin rububiyarsa, a cikin uluhiyarsa, da kuma a cikin sunayensa da siffofinsa. Na'am, sai aya ta gaba malam insha Allah.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Na'am.
يومئذ يصدعون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya janyo hankalinmu da mu lura da al'ummun da aka halakar, mu dawo cikin hankalinmu mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sai ce fa'aqim wajhaka lid-dini alqayyim, ka tsayar da fuskarka ka daidaitu akan addini wanda yake miƙaƙƙe, wanda babu karkata a cikinsa. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini bai zo muku ba, la maradda lahu min Allah, wanda ba za ku iya dawo da wannan yinin ba, ba za ku iya roƙon Allah maɗaukin sarki ya dawo da wannan yinin ba. In ya zo shi kenan, shine kiyama ta tsaya. Yawma izin yasadda'un, ranan da za a rarrabu. Ai a baya an ce ya tafarraqun, to nan kuma Allah maɗaukin sarki ya ce yasadda'un, duka ma'anansu ɗaya, ya tafarraqun, za a rarrabu. Dama fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, imma shakiran wa imma kafura. Wannan haka yake, mutane za su rarraba. To shi yasa sai aka janyo hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma mun yi bayanai a ayar baya. Kaga ana aka ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, kai tsaye ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Muka ce kuma magana ga da Annabi sallallahu alaihi wasallama magana ce ga al'ummarsa. Matukar Allah madaukin sarki bai nuna cewa shi kadai aka keɓance da wannan hukuncin ba. To menene addinul Qayyim? Me addini miƙaƙƙe? Shine addinin da babu shirka a ciki, addinin da kullum kake addu'a a cikin sallar ka kana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya wanda za ta kai mutum kai tsaye zuwa ga aljanna, wanda za ta kai shi zuwa ga cin nasara a duniya da lahira, wanda za ta kai shi zuwa ga samun yardan Allah Maɗaukakin sarki. To addin yana ɗaukan ma'anoni da yawa, kalmar addin a cikin Alƙur'ani. Akwai inda addini yake magana akan aljaza, kaman suratul Fatiha din, in Allah maɗaukin sarki ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, addin a nan ana nufin aljaza. Sannan addin ana nufin al-islam, musulunci, kamar nan da aka ce fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ka miƙar da fuskanka akan addini miƙaƙƙe, shine addinin musulunci, addinin da Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi wani addini ba bayan shi a gobe kiyama, addinin da sai wanda ya zo da shi a gobe kiyama sannan zai kuɓuta a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To kaga sai aka fara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-khitab lir-rasul sallallahu alaihi wasallam, maganar amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma dukkan al'ummarsa sun shiga ciki, kowa ya daidaito akan addini. Muka ce kuma daidaituwa shine ana magana akan istiqama ne, lazimtan da'a, lazimtan addini, ibadu daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana mutum ya kula da farillansa. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani muka ce ya kasa mutane kashi uku. Akwai wanda suke martaba na musulunci kawai, akwai wanda suka kai martaba na imani, akwai wanda suka kai martaba na ihsani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cikin suratul Fatir: thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Daga cikin su akwai wanda yake zaluntan kanshi. Kaga wanda ya tsaya a mataki na musulunci kenan, shine wanda duk aikin ta'asa zai iya yi amma a rigar musulunci. Duk wani aikin barna ba ruwan shi da cewa haramun ne wannan.
Shi bai ma bambance a tsakanin haram da halal. Duk abin da zuciyar shi take so zai aikata. To yana nan a rigan musulunci, ba za ka fitar da shi daga musulunci ba. Sunan shi musulmi, amma kuma mai mene? Mai sabo, mai ragaggen imani. To amma wanda ya kiyaye farillan da Allah ya ɗora masa, sannan baya aikin barna, to wannan sai a ce ya taka mataki na biyu, mataki na imani kenan. Shi mumini in ka ga ya aikin barna to kuskure ne, dama shi ba mala'ika ba ne ai, ba kuma annabi ba ne. To don haka za a iya samun kuskure a tare da shi. To wannan kuma bai sanya shi fita daga cikin imaninsa ba, yana da imaninsa, saboda kuskure ya yi. Duk lokacin da aikin alkhairi imaninsa yana ƙaruwa ne. To wanda ya kula da farillai, sannan ya nisanci dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta gwargwadon iyawansa, sai dai abin da ba a rasa ba na kuskure, wanda shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana yafewa, to sai a ce wannan ya taka mataki na imani. To sai wanda suka tafi da lada kuma, da Allah ya ce a cikin akwai sabiqun bil khairat, wanda suka tafi da lada ga baki ɗaya, su ne wanda sun kiyaye farillai, suna nisantan sabo, kuma suna ƙarawa da taɗawu'i na filoli. Kaga wannan su ne ƙololuwan daraja, sun zama tare da Allah Maɗaukakin sarki kenan. Su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, wanda suna cikin ƙololuwar daraja. To da haka ake samun istiqama. Da aka ce fa aqim wajhaka lid-dinil Qayyim, ka daidaitu akan addini, shine ka lazimci wa Allah Maɗaukakin sarki da'a a cikin addinin. Ya zanto ka wuce ƙololuwan daraja, ka wuce mataki na musulmi, ka kai mataki na mumini. Domin muka ce kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumini. Haka ne? Eh, kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi yake zama mumini ba. Sai da aiki tukunna ake samun ƙarin imani. Imani yana ƙaruwa ta hanyar ƙara aiki, yana raguwa in ka rage aiki. To da ake magana ka daidaito akan imani, shine dukkan ayyukan alkhairi ka dinga aikata gwargwadon iya abin da ya sauƙaƙa a gare ka, bayan ka kiyaye farillan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Allah ya ce muna tunatar da ku ne, muna faɗakar da ku min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini bai zo muku ba, wanda yinin nan kuma la maradda lahu min Allah, in ya taho ba a iya maida shi. Shine kiyama, in ta zo ba a maida ta. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yini ne wanda la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Yini ne ba kasuwanci, ba ƴan uwantaka. Kaga ba a ce hubbu ba, kun san hulla yafi alhubbu fa. Ƙauna ta ƙarshe babu, kowa ta kanshi yake yi. Wala shafa'a, sannan ba wani wanda zai ceci wani sai an ba da izini tukunna. Man alladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda zai ce bari in ceci ne, sai Allah maɗaukin sarki ya baka izini, kuma sai ya yarda da wanda zaka ceta. To shi yasa tun kafin wannan yinin ya zo, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Tun kafin wannan yinin ya zo Allah yake faɗakar da mu, mu fa daidaito akan addini, mu riko da addinin nan, kan mu sakaci da shi. Kar addinin mu ya zama kawai a watan Ramadana, in Shawwal ya zo shikenan kuma daga Ramadana sai Ramadana. Ana so duk abin da aka koya a Ramadana ya ci gaba da tafiya. Kar addininmu da sallolinmu da nafilolinmu ya zama a Ramadana. Sadaka da zakka da ake bayarwa kai ya zama a Ramadana kawai. Addu'o'i da ake yi, tashi da daddare mutum ya hana kansa bacci, a zo tahajjudi, a yi tarawihi, duk da ake yi, to kai ya zanto a cikin Ramadana kawai. Ana so mutum ya lazimci yin haka har zuwa ƙarshen rayuwar shi, kafin wannan yinin da in ya zo ba komawa. Shi yasa malamai suka ce, wasu malamai suka ce ana nufin ranar da mutuwar mutum ta zo, la maradda lahu min Allah. Wasu malamai suka ce ana nufin ma kiyamar gabaki ɗaya, in ta tsayi shikenan. Ranar da zaka yi nadama ne ka ce a dawo da kai, kuma ba za a dawo da kai ba. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ranar da mutum zai yi tunani a gaban Allah madaukakin sarki ya ce kai co dama na gabatar wa rayuwa ta ayyukan alkhairi kafin wannan yinin ya zo. To kuma babu da ba dama, ina tunanin zai kai? Tunanin bai da amfani. Wa anna lahu dhikra. To shi yasa kafin wannan yinin ya zo a yi masa shiri.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai da yawa yake cewa ku yi shiri don wannan yinin, ku yi tanaji saboda wannan yinin. Ranar da addinin ka zai kuɓutar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ayyukan alkhairin ka za su kuɓutar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Yawma izin yasadda'un, ranan da za a rarraba mutane, kowa da abin da ya jibinta da abin da yake so. Wanda ya aikin kirki, ya yi aikin ƙwarai, ya bauta wa Allah yanda ya kamata gwargwadon iyawansa, sai a tayar da shi a cikin mutanen kirki. Wanda kuma ya barna, ya yi ta'asa, ya ƙi bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, sai a tayar da shi a cikin maɓarnata. Kowa da tutar da za a tashe shi a kai a gobe kiyama. To don haka mu yi ƙoƙari gwargwadon iyawanmu wurin tabbatuwa akan addini, wurin daidaituwa akan aikin ɗa'a. Ko da shaiɗan ya fusge ka, yi ƙoƙari ka dawo, nemi kariyan Allah Maɗaukakin sarki daga shaiɗan. To wannan nasiha ce Allah Maɗaukakin sarki yake mana kai tsaye, da Annabi sallallahu alaihi sallama ake da kuma al'ummarsa. To wannan yana nuna mana miɗaɗɗen addini shine addinin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin sahabbansa, sai ya zana musu layi guda ɗaya, sai ya zana wasu layuka daban-daban daban a gefen dama, ya zana wasu a gefen hagu, sai ya karanta wannan ayar cewa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga yafi kowa iya ba da misali, sai da ya rubuta musu a rubuce, ya zana musu, ya ce kun ga wannan hanyar da na zana, to wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta. Hanyoyin da na zana ta gefen dama da ta gefen hagu, kar ku bi su. A hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata hanya ta gefen hagun da ta gefen damar face akwai shaidani ya da'u, yana kira zuwa ga a shiga wannan ƙofar. Amma in ka bi hanya miƙaƙƙiya, hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ka akai, to sai ya zanto kana kan addini miƙaƙƙe, addini na tauhidin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, addini na bautar Allah Maɗaukakin sarki da kuma nisantan sabo. To ta yaya mutum zai daidaitu? Dole sai ka zanto mutum ya siffantu da abin da ke cikin Ƙur'ani, ko? Yawwa, bayan da za a yi mutum ya daidaitu face sai ya siffantu da siffofin da suke cikin Alƙur'ani, ɗabi'un da suke cikin Alƙur'ani, karantarwar da take cikin Alƙur'ani, sai ka siffantu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambayi na Aisha game da ɗabi'unsa, ta ce ɗabi'unsa duka Alƙur'ani ne. Sai ka siffantu da sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka zanto akan hanya miƙaƙiya. Shi sa Allah madaukakin sarki ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, sai ce walam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya saukar da littafi ga bawansa, bai sanya shi ya zanto karkatacce ba. Ashe duk wanda ya karkace yayi asara. Farkon abin da zai dora ka akan hanya shine riko da Alqur'ani. Abu na biyu shine riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, qul innani hadani rabbi ila siratin, sai ce mustaqimin dinan qiyaman. Lallai Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin, zuwa ga wata hanya, mustaqimin, daidaitacciya wanda babu karkata a ciki, kuma dinan akan addinin musulunci, qiyaman, in daidaitu akai, in tsayi akai, kar in karkata kenan. To kaga dukkan wannan yana nuna mana a wannan ayar ana nufin addini, ana nufin addinin musulunci, kamar yadda muka ce inna dina inda Allahi al-islam, lalle addini a wurin Allah madaukakin sarki shine musulunci. To akwai ayoyi da yawa wanda Allah madaukakin sarki ya mana gargaɗi game da kiyamar nan da aka ce in ta zo ba a dawowa. Allah madaukakin sarki ya kira ta yawmun azim, ya kira ta da sunaye da yawa. To don haka mutum ya yi ƙoƙari ya gyara kafin ranan da zai zo ya yi da na sani. To fa'idodin da muka fahimta a cikin wannan aya mai albarka, fa'ida ta farko, Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya nuna mana yana da illa, to zai nuna mana cewa ga fa yanda mutum zai yi, ga sababin da yake janyo wannan illar saboda a nisance shi. Abu na biyu, Ayar tana karantar da mu lallai Allah Maɗaukakin sarki baya azabtar da mutane sai da laifin da suka aikata. Shi Allah ba azzalimi ba ne. Wama rabbuka bi dhallamin lil abid, ubangijinka baya zaluntan bayinsa. Abu na uku shine aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana dacewa da irin abin da ka aikata. Gwargwadon iya abin da ka aikata, gwargwadon shi Allah Maɗaukakin sarki zai sakanka maka. Balma in na aikin lada ne, Allah yana ruɓanyawa. Kenan in ka aikin kirki zaka ga aikin kirki, kamar hadithin da muka yi ta kawowa a cikin tafsiranmu kwanakin baya, hadisul qudsi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka, innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Yace ga ayyukan ku nan na kiyaye su, na tara muku su. Duk wanda ya samu alkhairi to ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya samu akasin alkhairi kuma kar ya zargi kowa sai dai kansa. To wannan yake nuna mana aljaza'u min jinsil amal, jaza'an wifaqa. Allah yana ba da sakamako ne gwargwadon iyayen da kai aiki, gwargwadon aikin barnanka, gwargwadon iyayen da Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka da azaba da musiba da bala'i da jarabawa. Abu na huɗu, bayanin yalwar rahamar Allah, faɗin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Rahamar Allah tana da faɗi, tana da yalwa. Domin in ba haka ba, ai da Allah ba zai gaya mana wannan ba, da ba zai gaya mana mu gyara ba, da sai dai kana aikata zunubin kawai azaba ta zo. Amma saboda rahamar Allah Maɗaukakin sarki ta rinjaye fushinsa. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala kataba kitaban indahu fawqa al-arsh. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta rubutu yana tare da shi a saman al'arshi. Yace inna rahmati sabaqat gadabi, lalle rahamata ta rinjayi fushina, inji Allah Maɗaukakin sarki, ta rigayi fushina. To da haka rahamar Allah ne yake gaya mana mu gyara, karmi kaza, karmi kaza. Abu na biyar, annal uqubat qad takunu sababan lirruju'i ila Allah ta'ala. Lallai uquba da Allah yake kama mu da shi yana iya kasancewa hanya ne na dawowa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa in kaga aka yi ta neman dabara, aka yi kudu, aka yi yamma, aka yi arewa, aka ga ba mafita, sai a ce to a dawo gabas ɗin mana, sai a zo a yi addu'a, a yi ta addu'a da Allah, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa. In aka ga babu mafita kenan, sai a dawo addu'a, sai a yi ta addu'a. To ashe wani lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan taɓa ku, ya ɗan taɓa rayuwar, to sai a dawo kuma cikin hayyaci. Na shida kenan, wannan yake nuna mana kowa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya aikata abin da yake so. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun hanya, mun shiryatar da ku hanya, mun nuna muku hanya. Ko dai mutum ya biya gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ko ya butulce ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki. Sannan lura da abin da ya faru ga wa'inda suka zo kafin mu, shine aya ta biyu da Allah ce kul siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Za mu fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara mu koma zuwa ga magabata. Fa'ida ta biyu kuma, Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara ashe ya kamata mutum ya dinga karanta tarihi na al'ummun da suka gabata. Abu na uku, duk al'ummar da Allah ya halakar to akwai sababi, akwai dalili, ba haka kawai Allah yake halakar da ita ba. Abu na huɗu, mutanen kirki suna haɗuwa da lada da sakamako da rahama na Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyar, Allah Maɗaukakin sarki yana son wanda suka koma zuwa ga addininsa, yana son wanda suke tabbatuwa akan ɗa'a, yana son masu tabbatuwa akan aikin alkhairi. Abu na shida, yana nuna mana haramcin yin hukunci da abin da ba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba. Duk wannan ayoyin abin da suke karantar da mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da wa'innan ayoyi da muka karanta da kuma gwargwadon iya abin da muka ainihin fassara da fa'idodin da muka samu a cikin wannan ayoyi masu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo.
Ibadu daban-daban daban da ake yi, Allah ya karɓa mana. Azumi ne, sadakoki da ake yi da kuma salloli da ake yi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sanya muna cikin ‘yantattun bayi. Na? Eh, zan okay, insha Allah. Sannan kuma akwai wani bawan Allah da ya aiko da shinkafa da za a raba ma mutane. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masa albarka. Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Duk da ya ce kar a ambaci sunan shi, amma dai za mu yi masa addu'a. Muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya kare shi daga dukkan sharri, ya masa albarka, ya ma rayuwarsa albarka, ya ma iyalansa albarka, da shi da dukkan waɗanda suke taimakawa ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka bayar Allah ya ninka musu, ya ninka musu, ya ninka musu a nan duniya da gobe kiyama. Wanda kuma ba su da shi suna da niyyar bayarwa, Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu suma. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ga baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Akwai mutane masu buƙatan addu'o'i daban-daban daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, duk wani bawa naka da yake maka sujada yana da buƙata ta musamman, Allah Maɗaukakin sarki ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki, wanda suka kauce a cikin mu, Allah ka dawo da su kan hanya. Masu barna daga cikin mu, Allah ka sa su gane. Ya Allah Maɗaukakin sarki, in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah kai ka halicce su, ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka saukar da ƙasar mu lafiya, ka saukar mana da arziki mai albarka. Shugabanninmu da Allah ya ɗora mana bisa hikimarsa da iliminsa da basiransa da kuma sanin iliminsa na gaibi, Allah Maɗaukakin sarki ya musu jagora. Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannayensu zuwa ga abin da yake so kuma ya yadda da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin abin da yake daidai, kuma Allah ya maɗaukakin sarki inda suka yi kuskure Allah ya ba su ikon gyarawa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة.